A yau insha Allah za mu yi darasi na tara. Za mu tashi bi itkin nikahin alghizi da adalatin ka haddin talaqin ma dami jarhin jala. Yadun nisbatun tulun ka ashrati ashhurin wa filun bila khasmin bihal milku yushtala. Bi itkin, da yanci, nikahin, da aure, alghizi da adalati, ka jefar da ƙarin adalci, ka haddin, kaman haddi, talaƙin, da saki, ma'adamin, tare da zujja jini, jarhin, cewa mutum yana da matsala ba za a karɓi shahadansa ba ko riwayansa, injala, ya bayyana. Wannan littafin, kamar da kuka sani, littafi ne mai wahala. Idan fassara kawai kai, ma'anar ba za ta fito ba. A can ba mun karanta cewa idan adalai suka yi karo, za a duba ya fi adalci, sai a karɓi shaidansa. Kai ka ba da shaida da adalai guda biyu, wancan ma ya ba da shaida da adalai guda biyu, to sai a duba wani adalai ne suka fi adalci, sai a rinjayar da su, a karɓi shaidansu. Wannan ya ce wannan abu na Zaidu ne, wannan ya ce na Amru ne, kuma kowa ya zo da ko kuma dukkanin adalin, dukkanin shaidun adalai ne. Yanzu aka duba sai ga da shaidun Amru da na Zaidu, wa inne suka fi ƙarfi? Duk wanda shaidansa ya fi adalci, suka fi zama adalai, sai a bashi wannan abu. To wannan abu ba a ina ba ne ake amfani da wato daɗin adalci. Abun da ya shafi matsala ce ta dukiya. Idan rikici ne ta dukiya, rikicin da ana iya ba da shaida ɗaya kuma a haɗa da rantsuwa, to nan kowa kawo shaidu biyu, sai a duba waye shaidunsa suka fi adalci, shikenan sai a ba shi gaskiya. To amma idan ba abun da ya shafi rikicin dukiya ba ne, to ba a duba wai waye fi adalci. Kawai in suka yi karo, watsar da shaidun gaba ɗaya za a yi. To shi ne ma da ya kawo mana misali a nan, ya ce bi ittin, kaga alƙizi da adalati, ka jefar da ƙarin adalci, wato ɗaukan ƙarin adalci a matsayin hujja da za a rinjayar da ɓangaren shaidu, ka watsar da wannan bi ittin idan matsalan ka yanci. Misali, mutum biyu ne suna rikici, suna da bawa guda ɗaya su biyu. Rabin wannan bawan. Shi wannan ya ce ɗan uwansa wanda suka haɗa bawan tare ya ‘yanta rabinsa. Shi kuma wancan ya ce a kai ne ka ‘yanta rabin bawan. Me yasa za a yi wannan rikicin? Saboda in ka yadda kai ka ‘yanta rabin bawan, to dole ka bawa ɗayan kuɗin rabin, sai bawan ya ‘yantu. A ka'ida, inda kai kaɗai ne kace na ‘yanta rabin bawa na, sai mu ce to duka bawan ya ‘yantu. Idan ku biyu ne kace ka ‘yanta naka rabin, to za a saka dole ka biya wancan wanda yake da nasa rabin, ka biya shi rabin kimar rabin wannan bawan, sai ya zama ɗa. Tilasta maka za a yi. Hadisi ne ingantacce na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai idan baka da shi ne, to sai a yadda cewa rabinsa ya ‘yantu, rabinsa kuma yana nan a bawa, sai ya zama bawa ne muba'af, wato wata ran yayi aikin kansa, wata ran kuma yayi aikin mai gidansa. To amma da aka zo aka yi rikicin, ni ina cewa ka ‘yanta rabin bawan don ka bani kuɗin wannan rabin, kai kuma kana cewa na ni ne na ‘yanta bawan domin in baka rabin. Kenan a tafi akan asali, akan yadda ake a da, al'aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Amma kaga inda wata mota ne ake rikici, ni na ce tawa, kai kace taka, na zo da shaidu, shaidu na suka fi zama adalai, sai a bani mota. Amma a wannan a yanci na bawa ba za a yi haka ba. Da suka yi shaidan cewa wannan matar ta auri wani, kamar a ce Hindu, Zaidu ne mijinta, shi ya aure ta. Sai ya samo shaidu adalai guda biyu suka tabbatar da haka. Sai kuma Amru shi ma ya ce ya aure ta, matarsa ne, sai ya samo shaidu adalai guda biyu. To amma shaidun Zaidu sun fi na Amru ƙarfi. To ba za a ce tunda sun fi ƙarfi ba, tunda duka adalai ne, ba za a ce tunda sun fi ƙarfi ba ya je matarsa ne. A'a, sai a jefar da duk wayannan shaidun, ta zauna a asali cewa ba da aure ba, ba wanda aure ta a cikin su ko guda ɗaya. Ba amfani da wani ƙarin adalci a nan, don ba qadiyya ce maliya ba, ba rikici ne na wato ainihin kuɗi ba. Sai ce ka haddi, Kamar ma haddi, wato ana tuhumar mutum ya yi sata ko kuma ya sha giya, sai aka samu adalai sai suka yi saɓani. Wannan ya ce ya yi satan nan kafin ya balaga, wannan kuma ya ce bayan ya balaga ne ya yi sata. Kaga ina cewa za a yi wannan ya ce ya yi sata, wannan ya ce bai yi ba, to wanda bai yi ba kan dama ba a buƙatar shaidar sama, don shi ne asali. Sai a ɗauki shaidun wanda ya ce ya yi, don wa man alima hujjatun ala man la ya'lam. Amma a nan ana rikicin ya yi sata ko zinan nan lokacin yana yaro ne ko bayan ya balaga. Idan yana yaro ne ba za a masa haddi ba, in bayan ya balaga ne za a masa haddi. To sai aka samu shaidu adalai guda biyu. Shi yaro ya kawo shaidun yaro sun ce kafin ya balaga ne, shaidun wanda aka yi wa sata ko wacce aka yi zina da ita ko na wani makamancin su ko sun kawo shaidu cewa lalle bayan ya balaga ne a tsayar masa da haddi. Sai a jefar da shaidun gaba ɗayansu, ba za su yi aiki ba. So za ka sai a bashi kenan kamar a asali shine asali ya zama bai balaga ba, ita balaga zuwa take. Al'aslu fil umuri al'arida al'adam. Asali duk abin da zai zo to sai ya zo ne yake zama tabbas. Sai kuma abin nan talaqin, wato abin da ya shafi wato saki. Shaidu guda biyu adalai suka zo suka ce wani ya saki matarsa, amma a lokacin da ya sake ta baya cikin hayyacinsa, baya cikin hankalinsa, lokacin yana da taɓin hankali. Sai aka samu wasu shaidu adalai guda biyu suka ce ya sake ta ne lokacin yana da hankali, lokacin yana da hankali. To kuma duk adalai ne, to dukkanin su ba da za a karɓi shaidar su, ko da wasu sun fi wasu adalci a cikin shaidu, sai a jefar da shaidun gaba ɗaya, sai zama yana nan a matsayin ba a sake ta ba. Al'aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Sai mai ma'adamin, sai kuma abin da ya shafi wato zudda jini. Wannan suka kawo shaidu adalai guda biyu wanda yake tabbatar da wane shi ya kashe wane, shi ya kashe musu dan uwa. Sai aka samu kuma wasu shaidu adalai guda biyu suka ce ya faɗi tayin ɗin da aka kashe shi ranar Juma'a bayan la'asar a ƙarshen Ramadan, Juma'a ta ƙarshe ta Ramadan. To sai aka samu shaidu adalai kuma guda biyu suka ce ai a daidai wannan lokacin yana China ko yana Amerika ko yana Saudiya, ba zai yiwu a ce shi ya kashe shi ba, don sai bayan azumi ma ya dawo. To duk ba za a karɓi shaidun su ba gaba ɗaya. Saboda ka sai dai a je a nemo wata hujjar daban. Sai an samo shaidan da ta rusa cewa a lokacin yana ƙasar waje ko yana nesa, amma ba za ka karɓi shaidan ko da wani ya fi wani adalci a ciki, ba za ka karɓi wannan shaidan ba. Sai ya ce jarhi, sai kuma aibantawa injala da ya bayyana, wato tajrihi ake nufi, wato taskiya. Mutum ne an kira shi zai yi shaida, kaga dole a tabbatar da adali ne ko ba adali ba. To wa'inda suke mutum shaida a tabbatar da adalci da su ne adalai mubarrazai, wanda sun riga sun shahara da adalci. To sai aka samu adalai biyu suka ce wannan ai dattijo ne, mutumin kirki ne. Sai aka sake samun wasu biyu kuma suka ce mutumin banza ne, majruhi ne, ba mutumin kirki ba ne. To amma wa'anda suka ce mutumin kirkin sun fi zama adalai akan wanda suka ce mutumin banza ne. To ba za a lura da wannan ba, ba za a lura da cewa wa'annan sun fi adalci a karɓi shaidan su ba. Sai dai kawai a ce wa'annan da suka ce mutumin banza ne, to su faɗi me yake yi. A ce ai yana caca, wuni yake a wajen caca, ko shan giya yake yi, ko yana neman mata, ko ɓarawo ne. In an tabbatar da wannan kawai shikenan sai a ce shi majruhi ne, ba za a karɓi shaidansa ba. In hadisi ne ma ya rawaito, ba za a karɓa ba, saboda man alima hujjatun ala man lam ya'lam. Wannan ita ce ka'ida a babin jarhi wa ta'dil. Wannan baitin kenan. Sai ce yadun nisbatun dulun ka ashrati ashhurin wa filun bila khasmin bihal milku yujtala. Yadun, hannu, abu ya zama yana hannunka. Nisbatun, danganta maka abu, a ce abu kaza naka ne, gidan wane ne, motar wane ne. Dulun, dadewa kana tare da abun, ka ashrati ashhurin, kaman a ce wata 10 ana ganin sa da motar ko mashin ɗin. Wa filun, da aiki, Kamar a ce in gida ne, ya rusa nan ya sake gyara nan, ya ɗaye rufin ya sake gyarawa, ko yana ƙarshe ke karɓan kuɗin haya wannan gidan lokaci mai tsawo, bila kasmin, babu wani kusuma, ba wanda ya zo ya ce don me yasa ka rusa min gida, ko don me yasa kake karɓan hayan gidana, kuɗin hayan gidana, me yasa ka ba da hayan gida, babu wannan. Tsawon zamani ya sai gyara nan ya haɗa nan. To albiha, da wa'annan abubuwan da muka ambata guda huɗu, to da su ne almilku, mallakan abu, yushtala, yake bayyana. Wato idan za a ce abu kaza na wani ne, to dole sai ya zama ɗaya daga cikin wa'annan hanyoyi. Ko dai an ga abun a hannunsa, shi yake riƙe da abun. In gida ne yana ciki yana zaune, in mota ne tana hannunsa, in handset ne yana hannunsa, in riga ne an ganta a jikinsa, wannan ne za a iya cewa wannan kayan na wani. Ko kuma nisba, kamar ce fili ne ana danganta masa abun, ayo filin wane ko gidan wane, ko ba shi ne a ciki ba, sau haya yake bara ko ba haya, gidan ne, motar wane ne, filin wane, ana ta danganta masa abun. To wannan alaman shi ne mai abun. Duk wanda ya ce ba nasa wane, to shine mudda'i, sai ya kawo shaidu guda biyu a dare. Na biyu kenan. Sai kuma dulun, wato abun ya daɗe a hannunsa, kaman wata abun nan, kaman wata 10 abun yana mu'amala da shi. In mota ne yana hawanta wata 10 ana ganin sai shiga, in babur ne haka. Wannan alaman cewa nasa ne. In wani zo ce ba nasa ba ne, sai a ce to da awa kai ka je ka kawo shaidu a dare. Sannan abun nan a sai mene kan wa filin ko sai rusa, ka rushe nan ka gyara nan, babu wanda. In mota ne ka yi ta caccanja fenti, in gida ne ka rushe ka gina nan, bila hasbi, ba wanda yake husuma da kai. Don an samu wa'annan, almilku yushtala, mulki a nan ake ainihin wato bayyanar da mulki. Saboda haka duk wanda zaka ce abu kaza nasa ne, dole ka bari to ya me yasa kace nasa ne, ta yaya? A ai abun yana ta amfani da shi tsawon lokaci, a abun dama a hannunsa yake. A yi mutum tuntunin muke ji ana cewa nasa ne, nasa ne, ya saya ko ya mallaka ko ya gada, ko tuntuni ake cewa gidan wane, motar wane, babur ɗin wane, filin wane, gonar wane. To sai kai wannan bayani. Ko kuma ba gashi yana ta rushe rushe yana ginawa, in ba nasa ba ne ta za a yi rusa ya sake gyarawa? Kuma ba wanda ya zai kalubalance shi ya ce don me yasa za ka rusa mini nan shago na ko gidana? To duk wannan alama ne cewa ka mallaki wannan abu. Don mutum mai wanda yake da irin wannan ya ce abu nasa ne, ba za ka ce karya yake ba. Wanda kuma ya ce ba nasa ba ne, nasa ne, sai ya kawo hujja tukunna, sai ya kawo shaidu adalai guda biyu. Yace wa hal adamu tafwidi fi ilmihim kama lun nawin sihhatun lil hayy lil mayyit zajala. Wa hal adamu tafwidi, shin rashin kubucewan abun a hannunsa, fi ilmihim, a iliminsu, kamalu, shi ma kamala ne a wajen shaida, wato cikan shaida ne, am sihhatun, ko kuma ingancin shaida ne, lil hayy, ga raye? Idan zaka ba da shaida ga wanda yake raye, kace na shaida tabbas wannan gidan nasa ne, sai ka ƙara da cewa a iya sani na bai sai da gidan nan ba, kuma bai kyautansa ba, bai ba da sadakansa ba, ko a iya sani na gidan bai fita daga hannunsa ba, sai ka yi wannan ƙari. Wasu ka ce ba dole ba ne, amma in ka yi shaidan ta ƙara samun kamala. Wasu ma suka ce a'a, dole sai ka yi kafin a karɓi shaidan, matuƙar mutum yana raye. Sai ka ce a iya sani na, don kila ya je ya ɓuya ko a ɓoye ya sayar, kai baka sani ba, kai ka san nasa ne amma a ɓoye ya sayar, sai ka ce a iya sani na. Don wa ma kunna lil ghaibi hafizin, kar ka zama mai shaidan gaibu, baka san gaibu ba. Saboda haka sai ka ce a iya sani na. To idan muka ce dole sai an faɗa fa, in ba faɗa ba shaidan ba ta yi ba. Shine am sihhatun din, yani hal huwa shartu kamali am shartu siha? Sharadi ne na kammala, na ƙara wa shaida ƙarfi, ko kuma sharadi ne na ingancin shaida? Idan muka ce sharadi ne na ingancin shaida, to kaga in ba ya haka ba shaidan ba zai ba. Abu kaza na wane ne, a iya sanin ko abun bai fita a hannunsa ba, ma'ana bai sayar ba, bai yi sadaka ba, bai yi kyauta ba. Sai ce lil maiti, ga wanda ya rasu, zaj'ala, ka sanya wannan, ai iji ala za ka sanya wannan sharadi. Ma'ana in wanda za a ba da shaida shi ya mallaki abun, ya riga ya rasu, to sharadi ne ka ce a iya sani na abun bai fita hannunsa. Wannan shartu sihha ne, sharadi ne na ingancin shaida. Tunda ya rasu, wani ya zo ya ce nasa ne, Magada suka ce a na babanmu ne, kai ka zo za ka ba da shaida. To baka sani ba, kila ko dab da rasuwansa ya sai da gidan ko ya ba da kyautansa. Sai ka ce a iya sani na gidan nan nawa ne, ban san cewa gidan ya fita a hannunsa ba, ko da sayarwa ko kyauta ko sadaka ko ne, iya sani. Wasu malamai suka ce dole, wasu malamai suka ce sai ka faɗi haka. Sai ce wa in ya'suri tarjihu fa qum bi haizi wa yahlifu aw lilladh yuqirru lahu jala. Wa in ya'suri tarjihu, idan rinjayarwa a wajen ba da shaida ya ba da wahala, wato aka kasa rinjayarwa waye ne shaidansa tafi ƙarfi, sun zama daidai wa daida. Ka kawo shaidu biyu adalai, muna rikicin fili, ni ma na kawo adalai, wannan ya ce nawa ne, wannan ya ce na, kuma ba wani abu na tarihi da zai rinjayar da cewa abun nawa ne, babu shi. Sannan kuma babu wanda shaidunsa suka fi zama adalai a cikin shaidun bangarori guda biyu, duk shaidan iri ɗaya ne, adalcin su iri ɗaya. To kaga baka samu tarjihi ba kenan. Shine ma'anan wa in yasuri tarjihu, don tarjihi yayi wahala. A wata nusan wa in yuqdamu tarjihu, in an rasa yadda za a yi a yi tarjihi a rinjayar, to fa kun kai hukunci da haizin ga wanda yake riƙe da abu. To gida ne ɗaya yana ciki, ɗaya baya ciki, kowa ya ce nasa ne, kuma kowa ya kashe da wanda yake cikin gidan da wanda ba cikin gidan duk sun kashe shaidu a daidai, kuma daidai wa daidai shaidun suke. To kawai ka rinjayar ta hanyar cewa abun yana hannun wani, ai tunda shi ne a gidan shi kenan, shi ne asali. In ka ga mutum a gida, asali ya zama nasa, sai an samu hujjan da ya zama ba nasa ba. Handset ne a hannuna, gashi nan a aljihuna, kace naka ne, ka shaidu adalai guda biyu, na kawo adalai guda biyu, to shikenan abun yana aljihuna ko kaga na fi ka ƙarfin hujja kenan. To ya aka ya bar aljihunka, ya bar hannunka. Amma inda ni ba ni da shaida, kai ka kawo shaidu, ko shaidunka sun fi nawa ƙarfi, wannan sai a ce a'a, ko na sato shi ne, ko na tsince shi, ko makamancin wannan. To da haka sai a rinjayar da cewa ba nawa. Amma duk da haka aka ce wa yahlifu, sai ya rantse. Shaidun sun zama daidai wa daida, adalcin su iri ɗaya, amma abun yana hannun wa, motar tana hannun wane, shi yake hawanta, tana hannun wane. To sai a ce hada da rantsuwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan motarsa, shikenan sai ya zama motar. In ya ki rantsuwa ne, to wancan kuma sai ya rantse, sai a bashi ta. Aw lillazi kenan, wata lugha ne ta Larabawa, maimakon allazi sai a ce allaz. Aw lillaz, ko wanda yuqirru lahu, yake tabbatar masa da wannan abun, wato yana, ko kuma lallaz wanda yuqirru lahu, wanda yake tabbatar masa da abun, abun yana hannunsa, ij'ala, ka sanya wannan. Wato abu ne a hannun wani, kamar a ce gidan haya ne, kaga wani yana cikin hayan kenan, sai mutum biyu suka yi rikici, ni na ce nawa ne, zai ya ce nasa ne, sai na kashe du adalai guda biyu, zai duma kawo adalai guda biyu, to amma duka adalin daidai wa daida ne. To amma sai wanda yake haya a gidan ya ce gidan nawa ne, to ni ne da gaskiya, ai gidan nasa ne, shi nake biyan haya. In adalai sun shaidu sun zama adalai kuma sun daidaita, ba da wata hanya da za a rinjayar daga cikin hanyoyin rinjayarwa na tarihi mallakan wuri ko makamancin wani. To sai ce to wanda abin yake hannunsa, in ya tabbatar wa ɗaya daga cikin su cewa na wane ne, to sai a rinjayar da wannan tabbatarwa. Shi ne da yuqirru lahu, wato da kuma wanda yake tabbatar masa da abun, wato wanda yake tabbatar masa da abun, abun nan hannunsa, ya tabbatar masa da shi, to ije alaka sanya wannan a matsayin abun nan da ake, wato ake rinjaye da shi, dalili da ake rinjaye da shi. Sai ce wa man yadda'i haqqan limaitin li yuthbitan lahu al-maut wa ruratha ba'du litafsila كعكس ولكن ما يمين غائب وذي الحل والأحباس والشبه يشترى. ومن يدعي حقا, duk mai da'awan wani haƙƙi, limaitin, ga wanda ya rasu, liyusbitan, ya tabbatar da wannan haƙƙi. Wa man yadda'i ba wa man yadda'i ba, ba ya ummi. Liyusbitan, ya tabbatar masa da lahul mauta, mutuwa, sannan wal urasa, da masu gado, ba'du, bayan nan, litafsila, sai ka yanke hukunci kai alƙali. Mutum ne ya ce yana bin wani haƙƙi kuma ya rasu, yana bin sa wani haƙƙi, ko wani gidansa ko filinsa, ya ce nasa ne, ko yana bin sa dai wani bashi ko wani abu ya saya bai biya shi ba. To kafin alƙali ya hukunci, tun da ka ce ya rasu, ka kawo mana shaidun ya rasu, Kuma ka je ka nemo mana magadansa. Kaga yanzu idan ka zo ka ce wane, sai aka zo aka yi hukunci kuma sai zai bayyana, saboda hukuncin wanda baya nan da wanda yake nan akwai bambanci. Wanda yake nan za a zo a ji tasa, a ji ta maganarsa. Wanda ba nan ko bayan da za a yi ka saurare shi, ko da yana da wata hujja wanda wani bai sani ba. To sai ka tabbatar mana ya rasu. Idan ka tabbatar da ya rasu kuma, to su waye magadansa? Domin da su za a yi shari'a kenan. In su suka yi rinjaye, wannan abun na baban ku ne, ku je ku raba gado. In kuma an rinjaye su, sai a ce to ba na baban ku ba ne, ku ba wa wannan mutum. To sai ka tabbatar da wannan, sannan alkali bai saurare ka. Sai ce ka aksin, kamar ma sun kuyi, wato wanda ya da'awan yana bin mamaci wani abu, ko da yake na sun kuyar ne, bayanin da ne na akasin ne. Wa man wancan kuma na tabbatar masa da abu ne. Wa man yadda'i haqqan, wanda yake da haƙƙi limayyitin, ga mamaci, ba ala mayyitin. Kace gidan Zaidu na wani ne marigayi, to ka zo ka tabbatar mana ya rasu tukun kafin a fara rikicin gidan, sannan kuma ka tabbatar da magadansa. Idan an zo aka tabbatar da nasan ne ya rasu, ga magadansa, in an karɓa sai a bawa magada. Saboda idan an karɓa ba magada, kai ka je ka karɓa, kai ne magaji kenan. Saboda haka ba za a yi da wannan. Ko kuma sai ka ce ya rasu, sai da aka yi hukunci daga baya bayyana, kuma an riga an karɓi haƙƙin an bawa, an baka, kila kafin ya bayyana ka siyar. To sai ka tabbatar mana da rasuwansa da magadansa, sai a yi shari'a, tunda kai kana goyon bayansa ne, kana ba da shaidan abun mallakinsa ne. To in an tabbatar masa, sai a ba magadansa. To sai ce ka aksin, kamar ma sun kuye. Sun kiyon kuma shine ka ce kana bin wanda ya rasu haƙƙi, shine bayan da na yi ɗazu. Kaga wannan abun nan yadda yi alama yitin kenan, ba lima yitin ba. So da haka in ka ce kana bin wani uwa ne ya rasu, kana bin sa wani haƙƙi, to ka tabbatar mana da ya rasu, sannan ka tabbatar da magadansa. Sai a zo a yi rikici, a zo a yi shari'a a matsayin cewa ya rasu, ga shaidu nan kana da su, ga magadansa, sai a gaya musu to abu kaza na baban ku nan ba nasa ba ne, ga shi, don kana tsaya ana ta bata lokaci. Sai ce walakin ma yamini, sai dai ana yin wannan tare da rantsuwa, shine yaminul qada, tare da rantsuwa. In an tabbatar maka da wannan haƙƙi, kana bin mamaci bashi, sai aka kawo shaidun ka aka tabbatar lalle kana bin sa, ko filin nan ba nasa ba ne, naka ne, to sai ka zo ka yi yaminul qada'i bayan duk hujjoji sun tabbata da shaidu, wato rantsuwan biya yake ce masa. Sai ka ce billahi alladhi la ilaha illa huwa, bai biya ni ba kafin ya rasu, in bashi ne, kuma ban yafe masa ba. Idan fili ne, billahi alladhi la ilaha huwa, ban sayar masa ba kuma ban bashi kyauta ba. Kaga kila da yana raye, in kace kana bin sa haƙƙi 100,000, zai ce ai wannan kan na biya ka. Kaga ya zama mudda'i kenan, ka zama mudda da eh ka shaidun ya biya. To yanzu kaga tunda baya raye ba za a samu wannan. In fili ne, gona, ka kawo shaidu da takardu cewa naka ne, in yana raye kila ya ce ai ka ban kyautansa. Kaga yanzu sai a ce kawo shaidun ka bashi kyauta, ko ai kai ka sayar mini ai wannan kam, sai a ce ya kawo shaidu ka sayar masa. To yanzu duk wannan bare samu ba. To bayan an tabbatar za a baka haƙi, sai kuma ka yi minu qada'i, billahi la ilaha illa huwa, ban bashi kyauta ba kuma ban sayar masa ba, shikenan. In kuma bashi ne, billahi la ilaha illa huwa, bai biya ni ba kuma ban yafe masa ba, sannan sai a ɗauka a baka. Shine ma'anar ma a yamini, yaminul qada. Sai ce ka ga'ibi, kamar ma wanda baya nan ne, ghaiba ɗarila. A zamanin da idan mutum ya tafiya mai nisa, to sai a ce ya fake, don ba labarinsa sai ya dawo. Bayan yanzu da za a buga waya ko ake yawan tafiye tafiye, sai na ga wani a wuri kaza, ko duk inda ake tsammanin sa a kira waya ko a turo wani take ya je ba. Ya yi tafiya ba a san ran da zai dawo, kila ya shekara 2, 3, 4, 5 ma baya nan. To sai kuma gashi akwai rikici na wata dukiya da ake cewa ta sani, za a saurari karan kuma za a yi hukunci, za a yi hukunci don ba a san ran da zai dawo ba. In wannan ya kawo shaidu aka tabbatar da cewa nasa ne, to za a biya shi haƙƙinsa in abun yana nan a fi. Idan kuma ya zama na bashi ya ce yana bin sa, za a yi wannan hukuncin a jira in ya dawo sai ya biya shi. To idan ya kawo shaidu adalai yana bin sa wannan haƙƙin, to sai ya yi yaminul qada, sai ya rantse billahi la ilaha illa huwa, bai biya ni ba kuma ban yafe masa ba. Shikenan sai a maka hukunci a baka haƙƙinka. In kuma sai ya dawo, abun a zimman sa yake, a wuyayensa ne, sai a jira ya dawo, don ana iya zuwa mutum shari'a ko da baya nan. Al-hukmu alal ghaib kenan. Yace wa dhul hajri, haka nan ma abocin Wato abun nan mabocin takunkumi kamar yaro ƙarami ko wawa, sai kai rikici da shi, kai da awon wani abu kace nasa ne, ka je ka kawo shaidu adalai guda biyu, ka tabbatar da shaidu adalai guda biyu akan wannan. To idan ka kawo adalai guda biyu aka tabbatar da naka ne, sai ka yi yaminul qada'i, domin yaro ba zai iya bayyana da hujjojinsa ba kanan wawa. Sai ka ce billahi la ilaha illa huwa, ba kyauta na bashi ba, kuma ba sadaka ba, kuma ba sayar masa, sannan sai a biya ka haƙƙinka. Wal ahbasi, da kuma hubusi. Idan ka ce kana da wani haƙƙi a hubusi ba a baka ba, wato shine wakafi kenan, jam'u hubusi ne ahbas. To sai ka yi yaminul qada, bayan an gama shari'a za a baka haƙƙin, sai ka ce billahi la ilaha illa huwa, ba baki haƙƙi na ba. Misali yanzu a ce gida ne na wakafi, sai aka ce a riba wa fakirai kuɗin hayan. In an karɓi kuɗin hayan 500,000, fakirin guda biyar ne, kowa 100,000 za a bashi misali. To kai sai ka zo ka ce ai mai kula da wakafin nan bai baka wannan kuɗin ba, shi kuma ya ce ya baka. To idan an kawo shaidun cewa ba kai aka bawa kuɗin ba, wani da ba aka ba, sai ka rantse cewa ba a baka ba. Kila shi din a garin ribibi wannan ya zo a bashi bai tantance bai ba wani a maimakon kai ya bawa. To sai ka rantse billahi la ilaha illa ba ba ni ma ibn al-qada, saboda ai hubusi kayan Allah ne. Sai kuma wa shubhu, da makamancin wannan, shine kamar baitul mali. Kana da wani haƙi a baitul mali da ake baka, ka ce an baka, ka ce ba baka ba, to ka rantse billahi la ilaha illa huwa ba baka ba, shikenan sai a baka. Wannan duka yaminul qada ne. Yushtala, ana bayyanar da wannan. Sai ce yaminu qada'in zi wa talzamu mutlaqan walau lam yurid hadhu rashadin wa qila la. Yaminu qada'in zi, wannan yaminu qada'in, wato ita ke cewa rantsuwa ta biya, yaminul qada'i kenan. Sai yanzu ya faɗi sunanta duk karatun da muka yi a baya. Wa talzamu, tana lizimta, mutlaqan, saki babu kaidi, wato ko da magadan yara ne ko magadan manya ne, to ana yaminul qada, ka rantse billahi la ilaha illa huwa, mamacin nan baka yafe masa ba kuma bai biya ka ba. Walau lam yurid ha zu rashadin, ko da ma abocin wayo bai nema kai wannan rantsuwa ba. Zu rashadin shine bai wayo, wato bayan ya balagan ma kuma yana da hankali, ba wawa bane daga cikin magadan. To ko da bai nema ba, ma'ana ko da ba magadan ne suka ce ya rantse babanmu bai biya shi ba, ko ba su faɗi haka ba, za ka rantse ta. Wakila, wasu malaman suka ce la, in dai ba su suka nema ba, in dai manya ne ba su suka nema ba, to ba zai rantse ba. Amma in yara ne, ko sun nema ko ba su nema ba, zai rantse. Amma masu hankali ne suka ce a kawai gashi ga haƙƙinka kawai, mu ba sai ka rantse ba, ba su nemi a rantse ba, suka ce ba za a rantse ba. Wasu malamai suka ce ko bai nema ba sai ya rantse. Shine yaminul qada. Wannan zi'in nan dan uwan zihi ne, zihi ismul ishara ne zi, amma ana ƙara masa ha'u tambe, kaman zani, za namiji, zihi mace. To bana cewa zi a matsayin mace, saboda haka ana ƙara ha'u tambi a ce haza ko hazihi ko kuma hazi. Kamar ce hazi maqalatuhum fillahi khaliqina wa kaifa bin nasi iz ma qila ma qila. Hazi ko hazihi duk ma'anan su ɗaya. To za ka yi saboda ishara in ka zo da irabin ta haɗin nan ha'u tambihi, wato ba haɗe take da kalma ba, ana iya cire ta daga kalma ne, a ce za kawai, ko zihi ko zi ko ti, akwai ti ma. To za ka yi ka ce lahu ha'u tambihi kawai. Zaɗin shi ne ismul ishara mabni ala sukuni, in mubtada ne fi mahalli arrafi, in abun nan ne maf'ulun bihi ne fi mahalli nasabi, in majrur ne fi mahalli jar. So da ka zi yamin, yaminun kuma mu'annas ne majazi, shi yasa aka ce zi mu'annas ne, wato mace ce amma kuma majazi, ba da alamatu ta'anis. So da haka yaminu qada'i zi, ai zi yaminu qada'i, ma'ana hadhihi yaminu qada'in. Wannan rantsuwa ne ta wato ainihin ta tabiya. Wannan duka saboda wai a kore wani shakka ne, a kore ya zama ka yafe masa yanzu da kaga ya rasu ne kace ba haka ba, ko ya biya ka yanzu da kaga ya rasu ne kake so ka tada rikici, to sai a ce ka rantsa. Ka kiran tsuwa baka da haƙƙin kenan, in kana da gaskiya sai ka rantsa.
Yace idza yabtaghi daf'an kabirun bi hakimin wa fi ghairihi adlil wa in yakun ihmala thubutan fa an matlubin isqid yaminahu bi ta'jizi dhi isa'i qawlani hasila. Yace idza yabtaghi haqqan kabirun, idan kabirun babba wanda yake baligi, yabtaghi daf'an, yake son ya biya bashin mamacinsa, ko a ce ɗan uwansa wanda ko babansa, wato ainihin wanda ya rasu, bi hakimi, da hukuncin alƙali, da abin da hukuncin alƙali, to za a yi wannan rantsuwa. Shine ma'anar idza yabtaghi abin nan daf'an kabirun bi Hakim. Idan babba ne za a yi inda hukuncin alƙali ne, to tabba za a yi wannan rantsuwa. Wato alƙali ya yi hukunci, sai wani babban mutum abin nan, sai aka ce wane ana bin baban ku da ya rasu wani haƙƙi, to sai babban ƴaƴansa ko wani babba ba yaro ƙarami ba sai zo zai biya, kuma alƙali ne hukuncin, to dole ya wannan rantsuwa ne. Shi ne ma'anar da dama ta an ce wa ƙila da ko da bai nema ba za a yi rantsuwa. Sai ce wa fi ghairihi, in kuma wani ne ba babba ba, wato kaman a ce wa fi ghairihi ka in ba hukuncin alƙali ba ne, ba alƙali ne wannan hukuncin ba, to atliqa, wato ka sake wannan rantsuwa ɗin. Idan ba alƙali ne hukunci ba, ko yaro ne zai biya ko babba ne zai biya, ya rantse cewa bai yafe masa ba kuma bai biya shi ba, shi wanda ya rasu, wato marigayi kenan, bai yafe masa ko bai biya shi ba, shine ma'anan atlik, ka abin nan, ka saki wannan. Wannan a gaban alƙali ne tabbas wannan da za a yi wannan rantsuwa, amma ba a gaban alƙali ba kawai, ko kuma kun ce ba abin nan, wane yana bin baban ku bashi, kawai sai ku ɗauka ku bashi kawai kun ga dama, in kun ittifaki akan haka. Akwai wanda kila ba a tuhumansa cewa yana bin baban bashi, domin kila yana mu'amala da shi marigayi, an san shi suna mu'amala. Akwai wanda kuma in ya faɗo kila ganin arha ne yasa yayi magana, kaga wannan akwai tuhuma a ciki. Wannan ana iya zuwa kotu a je a yi hukunci. In kuma abin bai kai ya kawo ba, kuna ɗan shakka ne kuma, sai ku bayar kawai ku abin nan ku huta. To irin wannan wanda ake shakkansa sai a sashi ya rantse, ko ba a kotu ba ne, amma a kotu ne kan da su rantse. Sai ce wa in yakun ihmal, wa in yakun ihmala. To ka kula da wannan baiti, yana da alaka da na gaba. Wa in yakun ihmala, wa in yakun, in ya kasance ihmala, yayi watsi da subutan, tabbatar da cewa wannan mamaci da nake da'awan ina bin sa wani haƙƙi, tabbatar da ya rasu da tabbatar da magadansa, idan wanda ya kawo ƙaran yayi watsi da wannan, to fa an matsalubi nisqil yaminu, wato ka sarayar da rantsuwansa an matsalubi daga abun nema. Wato wannan subutan ne ba subutun ba, sai ka gyara a nan. Wato ya koma mana can baya ne akan maganan da yake cewa wa man yadda'i haqqan limaytin liyuthbita lahu al-maut wal wurasa ba'du li tafsira. To sai yanzu ya sake dawowa kuma cewa to idan bai tabbatar da ya rasu ba, bai tabbatar da magadansa ba fa, ya za a yi? Ana nufin ba za a saurare shi ba, ba za a saurare shi ba. Saboda haka shine ake cewa askid yaminahu, ƙasar yadda wato ainihin rantsuwansa. Ba yadda za wani haƙƙi ya tabbata sai da wato ainihin adalai guda biyu, sai da adalai guda biyu kafin haƙƙin zai tabbata. Sai ya ce bi ta'jizi zil isa'i qawlani hasila, qawlani maganganu guda biyu, hasila, ka tabbatar da su, bi ta'jizi, da gajiyar da zil isa'i, ma'abocin wasici, wato wanda aka ba wasici na wasu yara ko makamancin wannan. Ma'ana idan mutum ya rasu, wanda ake bin bashi ya rasu, sai magadansa suka kasance yara, amma yana da wasiyi wanda aka danka magadan a wurinsu, akwai babbansu da yake kula da su, ko yayansu ko ne abokin babansu. Shi wanda yake yana bin wannan bawan Allah bashin ya tabbatar da haƙƙinsa tare da kawo shaidu. To ko ya kawo shaidun, shi wasiyin za a ce to akwai wata hanya da za ka bi ka ture wannan shaidu din. Shi ne abin da muke ce masa al'izar, don a ɗebe maka hanzari, kar ya zama saboda yara ne ya je ya ɗebo su shaidu, kila suna da matsala, don ya tabbatar da wani haƙƙi akan mamata, akan mamacin, su yaran ba za su iya ba. To kai wasiyin, in kana da hujjan da zaka ture wannan shaidun, ka kawo. Shine idan Ka gano ɗaya daga cikin shaidun nan ba mutumin kirki ba ne, fasiki ne ko maƙaryaci ne ko sai ka kawo shaidu akan wannan, shikenan sai a lalata wannan shaidan. To sai ya zamana bai iya kawo wannan shaidun ba, bai iya lalata hujjan wanda ya da'awa yana bin wanda ya rasu ba. To shine ake cewa shin alƙali zai gajiyar da shi ne ko za a ba shi lokaci? Wato za a ce to shikenan tunda ka kasa kawai a ba su haƙƙinsu, ko kuma ba za a gajiyar da kai ba, za a baka wani dogon lokaci ka je ka nemo hujja. To shine ma'anan wannan maganan bi ta'jizi zil isha'i. Zil isha'i shine ma abocin wasiti, wanda aka yi wasiti shine alwasiyu. Da gajiyar da shi ɗin nan, a dangane da gajiyar da shi cewa a yi hukunci kawai ba zai, tunda ya kasa kare wato ainihin mamacinsa. To kaulani akwai maganganu guda biyu har sai aka tabbatar da wannan. Ma'ana wasu sun ce za a ba shi lokaci ya je ya nemo abin da zai ture wa'annan shaidun don kar a biya wannan haƙƙin. Sai in an ba shi lokaci an sake ba shi bai yi ba, sai a ce to bara ka iya ba. Wasu ce in dai shaidu suka tabbata kawai shikenan, sai ai tajizin sa kawai. A nan lokacin an ce to yaya, kana da wata hujja da zaka ture wannan hujjan? Wannan ya ce babu, shikenan. Ko ma bai faɗa ba, magana ta ƙare, sai a ce to ku ɗauko haƙƙi ku ba wanda yake bin mamacin ku, sai su ɗauko haƙƙi su bashi. Yace yaminu qada'in la tu'adu siwa liman yaqubu wa aidan ghaba aw bu'dun injala. Yaminu qada'i, rantsuwa na biya ne, la tu'adu, ba a maimaita ta, ba a maimaita ta, siwa sai dai liman yaqubu, ga wanda ya dawo, wa aizan kuma ghaba ya fake, aw bu'dun injala, ko nisantan sai bayyana, nisantan tsakanin biya da biya ya bayyana. Yaminu qada'i shine rantsuwan da muka faɗa da idan kana bin wanda baya nan bashi, ko wanda ya rasu ka tabbatar da shaidu, ko wani haƙƙi ka tabbatar da shaidu, to za ka rantse billahi la ilaha illa huwa baka yafe masa ba kuma bai biya ka ba. To idan kai wannan rantsuwa aka ce ba a sake yin ta. Don akwai wani yanzu idan ka rantse sai zama ba yanzu za a biya ka ba, sai zuwa gaba, ko kuma za a biya ka da kaɗan kaɗan ne. To ba za a ce duk lokacin da aka zo biyan ka sai ka sake wannan rantsuwan. Yau an baka 100,000, gobe bayan wata ɗaya 500,000 ko makamancin wannan, ko bayan sati 100,000. Ba za a ce kowane lokaci sai ka maimaita wannan. In kai sau ɗaya kawai shikenan. To amma sai a wasu halaye, shi ne ma'anan yaminu qada'i, rantsuwan biya, la tu'adu, ba a maimaita ta, siwa sai dai liman ya ubu, ga wanda zai dawo daga tafiya. Dama a sai ba mamaci ba ne, ya yi doguwar tafiya ne, ya fi da tamaninsa, sai aka ce a yi hukuncin kawai. Dan idan mutum ya doguwar tafiya ba a sanar da za a dawo ba, aka kai shi kotu, ana iya yin hukunci, saboda in ba a yi ba za a cutar da wanda ya kai kararsa ne, kila yana son abun zai yi amfani da shi. To da aka yi aka kawo shaidu aka ce ya rantse bai yafe masa ba kuma bai biya shi ba kuma ba sai masa ba in wata kadara ne yayi wannan rantsuwan. To ana maimaita ta liman ya bubu, ga wanda ya dawo daga tafiya, wa aidan kuma gaba ya sake fakewa, ma'ana ya sake yin wata tafiya. Da aka yi hukuncin kafin a biya sai ya dawo daga tafiya. Shi wanda ya tafiya ya dan zauna lokaci sai ya sake yin tafiya. To bayan ya yi tafiyan ne kuma za a sake za a biya shi, aka ce to sai ya sake rantsuwan. Me yasa? Wataƙila dawo wannan da ya yi kafin ya koma ya biya shi ko kuma ya yafe masa. To da sai ya sake rantsuwan da ya billahi la ilaha illa bai biya ni ba kuma ban yafe masa ba, tunda ya dawo shi matafiyin, kila sun dan yi wani dan tattaunawa ko wani ganawa, ko shi bai ma san abin da ake a kotu ba, ya je kawai ya biya shi bashinsa. To sai ya sake wannan, a nan zai sake rantsuwa ta biyu, zai sake rantsuwa ta biyu saboda jinkirin da aka samu da kuma zuwan da ya sake komawa. Sannan na biyu ce au budun, ko kuma nisanta tsakanin biya da biya injala ya bayyana. Wato shi haƙƙin sai ya zama ajalinsa daban-daban ne. Kamar kana bin sa bashi ne munajjam, a wannan shekarar zaka bani 500,000, wata shekara zaka bani 500,000, shekara ta gaba 500,000. Kaga an samu tazara. To shi kenan sai aka biya shi na farko ya rantse. To yanzu za a yi na biyun ma, tun da lokacin yana da tsawo ba a san me ya faru ba, ko ya yafe masa ma, don wani bashin ya daɗe sai ka ce kai na yafe kawai. Sai ka zo in kai lissafi, in kai lissafi, kai lissafi, kaga bashi na yanzu shekaran sa 3 bai biya ba, to yaushe zai biya ni? Sai wane na yafe maka kawai. Mun fahimta? Wannan zai iya faruwa, sai a ce to sai ya rantse billahi la ilaha illa huwa bai yafe masa ba. Wato irin wannan Laraba suna yin sa a kamfanoninsu, suna ce musu addiyunul ma'duma.
Idan suna bin ku bashi, sai ya zama da kun kasa abin nan, ka kasa biya wannan shekaran, baka biya ba wata shekara ɗaya, biyu, uku, to kamfanin sai ta soke wa'innan ba su su kan yanzu ta daina lissafi da su, ma'ana su ta yafi, sai a sa su a lissafin a cikin addiyunul ma'aduma, ba su sukan da babu su, an riga an yafe su. Kai magana a cewa wannan an mutu ne, mun riga mun yafe. Ya kamata 'yan kasuwa ce suna yi wa tsofaffin kwastomomin su irin wannan. Kwastoma ne yana sayan kayan ka, ya yi shekara 10 kana kasuwanci da shi, sai ya samu karyan arziki, ya zama balas ma yanzu baya iyawa, kuɗi sun makale, baya iya zuwa ya balas ya ɗauki wani kayan. Kayan lissafi wannan shekaran ko zai dawo da kuɗin babu, wata shekaran kayan babu, wata shekaran ba sai ka yafe su ba, to shi zai samu. Sai ka tina cewa a shekara 10 da kuka kuna kasuwanci na riba nawa ka ci da shi, in za a haɗa riba, domin bashin ma yanzu kake bin sa ya dawo cikin riba. Ya zo da 300,000 sa a bashi kaya, ya sake zuwa ba zuwa wani lokaci, yanzu 300,000 nan sun zama cikin riban da wato ya baka ne. Ana tafiya kuma yana ta ƙara, ya sake bala, ya sake ba, sai ka gama ita kanta duk riban ma da kake bin sa in ta kawo riba da yawa. To zaka sai ka duba wannan fa'idan da ka samu a baya, cewa ma fa bashi da kake bin sa ma fa bai kai kashi 1 cikin 10 ma na riban da ka samu a wajen sa ba. Shikenan sai ka ce ka yafe masa kawai. Sai ka kira shi ka ce wani ba su kan da nake bin ka, na yafe maka duniya da lahira. Shikenan ya ji daɗi, ya sake da kunyan ka yake ji, kuma yana shiga damuwa in ya tina wannan bashi din, sai shiga damuwa, don ya san ya mutu ma za a tambaye shi. Sai kai masa wannan kaya ya masa bakin ciki, ba ƙarami ba kuma. Amma kaɗan ne wanda suke wannan. Wasu kuma wayo suke yi, suna yi wa Allah wayo. Idan an zo cire zakka, sai a cire zakka. In an cire, dama kwastomomin ka da yawa kuɗi ya makale, mai miliyan 3, mai miliyan 7, miliyan 5. Shi kenan ka cire zakka, ya kira wane, ni kan nawa ne ma tsakanin mu? Miliyan 5 ne ko? To na baka zakka su. Bai fa bayar ba, bai fitar ba ma, suna nan a cikin abun nan ɗinsa, a zurrunsa. Sai ya kira da wani, kai ma kaza ne. Sai ka ga mai kuɗi an ce ya cire zakka, zo yana raba dubu biyar biyar, dubu uku uku, 10,000, ka rasa ma to nawa ya riba ne, nawa ya riba. Kawai shi bai damu ba ma yanzu in zai baka kaya ma ka karye, ko kuma ya baka wani abun nan ma, shi bai damu ba, don ya san zai cire a zakka. Wato kar dai wannan kuɗin su fita daga hannunsa. Sasa ba daidai ba ne, amma ba wai bai halatta ka ba mutum zakka ya biya ka ba ne, ya halatta, amma da shaudai guda biyu. Sharaɗi na farko ya zama ka bashi zakkan, ka riga ka fitar ka bashi, shi ne sharaɗi na farko. Kaga ai ka fitar zakkan kenan tunda ka bashi a hannunsa. Sharaɗi na biyu kuma, kar ka sharɗanta masa ka ce zan baka zakka amma dole ka biya ni da wannan, dole ka biya ni bashi na. A'a, ka bashi, in ya ga dama ya biya ka, in ya ga dama ya je ya ci sa. Wannan shi ne. Amma za ka iya mara jirwaye mai kama da wanka, wannan ba sharaɗi ba ne. Wani na ga bashin nan ka kasa biya, bashi ya abin nan ba bashi na ya maka nauyin biya, ba da amma insha Allah zan baka zakka, zan baka zakka. Sai ka ɗauko zakka, in miliyan 5 ne ka ɗau miliyan 5 da 500,000 sai ka bashi. Sai ka dan masa hannunka bai zanna. In ya ɗauki miliyan 5 ɗinka ya baka, shikenan. In kuma bai baka bai tattara ya tafi, baka da damar da zaka riƙe shi kace ka bi kuɗi na, ɗauka kuɗin ka ba ne, zakka ne, ka riga ka bashi. Kawai ya je sake ɗaukan hayan wani shago kawai. Ya je ya buga kanta ya kama kasuwanci, ya ɗan dinga biyan ka da 300,000 300, ɗari. Yawwa, baka da dama, wannan zakkan da ta zama tasa. In wani abu daban kake so kawai ka tafi kotu, amma ba da wannan zakka. Su sama ne suka ce ya halatta ka ba mutum zakka ya biya ka bashi, amma ba da sharadi ba, ba da sharadi ba. To ka duba, ka bashi ma in ka sharɗanta bai yi ba, ka sharɗanta bai yi ba. Amma ballantana a ce baka bashi ba, kuɗin ka na account ɗinka ko yana durowan ka ba, sai ka kira mutum ka ce wai ni kan bashin kaza nake bin ka, to na baka zakkan su. To shi ka bashi, ni ne sai ce a baka bani ba, dan ni ban gansu ba. Na baka zakkan su, ina suke? To ni ban gansu ba ai. Kuma kai ma baka cire sun ba ma, kaga baka cire zakkan ba ai ba ka ba. Balantana a ce an biya ka bashi da baka cire ta ba. So ba a yin abin nan, ba a yin haka. Saboda haka shari'a ba za ta yarda da wani abu na wayo wayo ba, kawai ka yi shi kawai tare. In ta yi wari da ba ta yi ba masai. Saboda haka in ka bashi ya tafi da kuɗin, shikenan, ai da dai kun yi mu'amala. In kuma ya biya ka, shikenan, ka samu yadda kake so. Za mu tsaya nan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.